Shikenan. To ashe ma ni hankali ba na kwance. Tun da na ga gashi ma babu na ta ai girkin kika dora ne.
Wani irin girki, Aliyu? Yunwa na so ya kashe ni tun ɗazun nan. Har na suma na tashi tukunna ma na zo ina dudduba ko zan samu abinci.
Suma?
Eh.
Subhanallahi, a gidan nan? Kai kake zamu damuwa don Allah. Ni na zata ma ko kin dan fara girkin ne, to ga abinci ana to miki da shi. Ai shi sa nake ta sauri sauri in samu dai na kawo miki da abin da zaki samu ki ci, tunda kin ce ba za ki girki ba.
Me wannan?
Abinci ne mana. Ka me zafi ne.
Ban ce ba, kar ka buɗe min, kar ka buɗe min, kar ka sa ni amai yanzun nan. Kar ka sa Aka muka yi da kai, aka muka yi da kai.
Kamar ya amai? Amai?
Eh.
Ko daga kwana ɗaya har abin nan an ce mun fa masu ciki fa da sun ga wani abin sai sa su amai.
Ko ba ciki ba, to baya ne. Ba ciki ba, baya ne. Ina maka magana kaji, kaji, baka ce mu za ga mun ba. Nake cin abinci tun safe ina jiran kajinka saboda na alƙawarin zan ci da rana, in ci da daddare, in ci da tsakan dare duka.
Subhanallah.
Kuma yanzu ka kawo wani jan kula wani.
Raliya. Raliya. Ya haka kuma? Ya daga kawai faɗar abu shikenan sai yiwu? Kin ce kaza, Raliya, kwanan mu ɗaya bai kamata a ce mun fara irin waɗannan abubuwan ba. Ki tsaya ki fahimci inda al'amarin nan suke. Da kika ce da ni ba za ki girki ba, sai tunani izo min da rana. To na je gida muka ɗan yi magana da su, sai na tuno akwai Hajiya Rabi mai burabusko, ta iya abinci sosai. Matan nan tsohuwa ce, ta kai shekara wajen 80 tana harkar nan. Ni ma shi nake ci tun lokacin muna abin nan. Shi sa na to miki da shi.
La lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu Burabisko? Sai ka ce wata ‘yar Borno?
A'a, to menene?
Inna lillahi, shikenan. Shikenan na shiga uku na lalace, dama ba za ka iya ciyar da ni ba.
A'a, to me?
Dama ba za ka iya ciyar da ni ba, yanzu da Burabisko za ka dinga bani abinci.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gaya maka ni kanuri ce za ka dinga bani.
Dan Allah Raliya. To Raliya, to menene me illa kanurai? Na ga mutanen nan su ma duk mutane ne, ba na abu ba.
To ba dambu suke ci ba su ce wai burabisko ne.
To a to ai ki ci mana ki ji. Ina ce buɗe min ki ci abin nan, bari ki ga.
Ni
A'a. Ya haka?
Aliyu, ka taimaka ka ban kajin nan don girman Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ko ruwa na kisha saboda kajin nan.
Haba Raliya, sai ka ce yar mayu, me na wani magana kaji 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 kaji?
An ji ɗan ne da ka ban kaji.
To to kin ga, ki yi haƙuri, kin ga yanzu ai rana ce. Na yi tsammanin ma zan zo in tarar da mutanen gidan ku a nan. Shine da na je gida mun dakka da abin da nace bari in zagayo tunda ba za ki girki ba, ni wai tunani na kar in bar matata da yunwa. Kin ga yanzu rana ce, ki ci na rana.
To yanzu ka gaya mu.
Idan Allah ya kai mu da daddare kuma sai a san me za a yi, ko ba haka ba?
Me rabon kuɗa da kaya? Da bari na da yunwa da wannan jakunan da ka kawo mun. Kalle dan girman Allah, jibi ba, jibi ba, haba dan Allah dan annabi. Wannan kulan dudu to guda nawa zan ci? Wallahi sai in ci uku wannan ban koshi ba.
Uku. Uku.
To ka manta na gaya maka ni batun tsiya gaba.
A to akwai matsala. Ni ai ban san za ki iya cin kula uku ba a rana ɗaya.
To kuma ina kuma burabisko? Ina kuma burabisko? Ka maida ni me ake cewa ne ni?
To yanzu dai tsaya, na ji ko ke ba barbariya ba ce dai, ai abinci ne. Yanzu dai fara karɓar wannan ɗin tunda shine izo. Ba matsala. Ki ci wannan, in Allah yadda zan san yadda za a yi kuma sai a san yadda za a yi kafin je in dawo. Zafi fa.
Nama nawa ne a ciki to?
Da zafi. Riƙe hannun.
To ka sake ni ba wani nauyi yake min ba tunda ba gejin abinci na ba ne. Nama nawa ne a ciki? To ka ɗauko min plate da cokali. Shiga. Ka ɗaure plate ɗin, kar ka kawo min shi da datti. Ka ji.
To.
In ci kaza na koma cin burabisko.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Au.
A'a.
Sanda zuwa.
Yawwa Zainab, lafiya ƙalau.
Na kwana. An tashi lafiya?
Lafiya, ya gida?
Lafiya lau.
Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma gajiyar sha'anin biki?
Alhamdulillah.
To Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya lafiya. Mutan gidan lafiya ƙalau ko?
Lafiyar su lau.
Masha Allah. Kamar baki shaida ni ba ko?
To tuna mun.
Yanzu kina nufin baki san Usama ba, abokin Aliyu?
To ai kai ne da wani abu. Ta ya za a yi in manta ka? Ai kai ma ka san ko da an ɗau tsawon lokaci ban ganka ba, dole zan tuna fuskar ka saboda yadda kake da shi.
Yawwa, na dai yi mamaki dama a ce kamar ke tun baki ce baki shaida ni ba. Ya yi kyau, to da fatan duk kuna lafiya.
Lafiya lau.
Yawwa, to Zainab, dama abin da ke tafe da ni, da Allah zuwa nai in samu wani kuma sai na sa'a ma ke kika fito, da Allah gidan Aliyu nake so a kwatanta mu.
A'a. Baka san gidansa ba ne?
Wallahi ban sani ba.
Kana nufin baka ma je bikinsa ba kenan?
Ban samu dama ba wallahi.
Amma da mamaki a ce duk yanda kake da ya Ali baka je bikinsa ba? To ko dai wani abu ne a tsakaninka da shi ko wanda mu ba mu san shi ba?
A'a ba dai duk ba wannan wallahi, kawai kin san yanayi na rayuwa, lokacin duk da ni aka shirye-shiryen komai, bikin ya zo gab, kuma yanayi na aiki mai gidana sai ya tura ni wani al'amari, gashi kuma wasu baƙinsa ne na musamman, tafiyar sai ta ɗan yi tsayi, na yi iya ƙoƙari na ma don in kubce in riski bikin, amma abin ya faskara. To yanzu kin ga da kunya in na kira shi ma ban san me zan ce masa ba, shi yasa na ce kawai abin da ya kamata in zo a kwatanta min gida, in je in same shi face to face, na san insha Allah zai fahimce ni.
To yanzu ni kwatanta ma gidan zan yi ko rubuta maka zan yi?
Eh, ai kar ma in wahala ke gun neman kayan rubutu, kawai ki kwatanta min ɗin, zan riƙe insha Allah.
Ok, to ka san ƙofar na isa?
Ok, eh, na sani, na sani.
To, in ka je ƙofar na isa ka shiga ƙofar layi ɗaya, biyu, na uku, nan ne layin gidansa, zaka ga wani babban layi ne.
Ok.
To in ka je kowa ka tambaya zai gaya maka, ko in ce zai nuna maka gidansa, saboda ka san shi mu'amalarsa da mutane.
A ƙwarai kuwa ai.
Ba wuya har an saba da shi a area tas, kana tambaya za a kai ka. Duk inda ya je ba wahala an saba, to har sun san shi 'yan area wajen.
Ni na san haka. Allah sarki, ba damuwa, to. Bari in ƙoƙarin zuwa.
To shi kenan, ba matsala.
A gaida mutan gidan ko?
Aha, mun gode fa.
To ma na gode ni ma.
Mun gode sosai.
A gaishe su.
Aha, za su ji.
Masha Allah. Yarinya ta girma. Salamu alaikum.
Ah!
Ai, can nake ta gudun bishuwa.
Usama bin Laden.
Ango, ango, ango.
Usama bin Laden.
Ango, ka sha ƙanshi.
Yawa gari?
Wallahi tallahi. Ka gani baga tata.
Ai shi ne.
Ai nan nake ta dibi-dibi da wani layi ne can. Sai kuma dai da yake an ce min layin yana da ɗan faɗi sai na biyo nan, to na ga wasu 'yan gidaje ina ta zaton su ne, ashe kawai sai na hango ka.
Muna nan a nan makalabi. Da dai na yi fushi gaskiya. A ce Usama duk yanda muke da kai na yi aure baka zo ba. Ai kaga zan tsammanci abin wani iri daban. Ana ta cigiyar ka, ƴan uwana ta tambaya ina Usama, ina Usama, sai in rasa amsar da zan ba su.
Gaskiya ayi haƙuri, ni kaina na san ban kyauta ba, amma kai kanka ka san in dai lafiya lafiya ba a yadda za a yi a bikin nan ba ne.
Gaskiya ne.
Wallahi uzuri ne ya sha kaina, shi yasa na ce ma bari in baka mamaki sai dai ka ganni bagatata.
Gaskiya ne, kai dabara, dan da ka kira ni a waya gaskiya ba zan ɗauka ba. Wato irin abin nan kai mun dama an gaya ma an ce shi ango ba a bashi uzuri lokacin aure. Da ya tambaye ka ya gaya maka ya ce daura aurensa kace kana da uzuri, to sai kullace ka a rai.
Yawwa. Ƙwarai kuwa.
Amma aka gama yana cikin walwala da nishaɗi, an ka uzuri za a karɓa.
Yawwa.
To alhamdulillah ka zo ana cikin harka amarci, ya kamata mu je ka ga leliyar amaryata.
Ya kamata da gaskiya.
Ah.
A amarya ta gyara miji shar da kai.
A to ya kamata gaskiya. Ai bari mu shiga.
Yawwa.
Sama abin da na Usama bin Laden.
Ango, ango, ango.
Assalamu alaikum. Shigo shigo Usama.
Assalamu alaikum.
A'a Allahu akbar kabira. Usama bin Laden. Yau za ga amarya.
Yau ga ni ga ango.
Bismillah, shigo shigo.
Yau dai ga ni a gidan amarya.
Eh. Yau bari in kwala mata kira ta fito. Ka san an zo gidan mutum bai san da zuwan ka ba ko ba haka ba? Eh, a dan kwala mata kira, wataƙila ba a san halin da ke ciki ba.
Kai dai har yanzu baka canza ba. Kai da gidanka kuma me na sallama?
Usama banda abin ka a gidanta ne ko ba haka ba? Duk inda ka kai da tara kuɗi ka gina gida, in ka auro mata cewa za a yi an zo gidan Raliya, ka san suna amarya ta gidan Raliya.
Masha Allah, gaskiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Raliya. Assalamu alaikum. Raliya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu, lafiya?
Gidanka ne. Kai bako ne a gidan nan? Ina bacci. Muga kwance nake ne? Bacci nake yi? A'a, tunani nake. Abu Aliyu. Aliyu, ka cuce ni wallahi. Wallahi Aliyu, ka cuce ni. Ka zo kai ta kwala min sallama, kai ta kwal ko in ce ihu ma kake min. Kana ta ihu yanzu kai na mun ciwo. Haba Aliyu. Haba.
Ka santa da wasa wasa take fa, wannan wasa ne fa. Eh, wasa ne yayi.
Aliyu, wai me kake kullawa ne? Ta ya za a yi in banda ka maida ni mahaukaciya? Ina magana kuma ka dinga cewa wai wasa nake yi.
Kin san Osama ne ai muke tare da shi, ya zo dama da yake lokacin da aka yi biki baya nan. To shine ya zo ya ganki.
An sai za ta shaida fuskar amarya amarya.
Ba Usama ba ko sandalo ne wannan matsalar kuci ba abin da ya shafe ni da wannan.
Osama, kar ka damu ba, kar ka damu.
Ok, ai shi kenan kawai.
Ina ba wasa gare ta sosai, wasan ta da yawa.
Ai dama sai da nishaɗi.
Gaskiya Allah.
Sai ta wuni tana wasa. Wani ko haka take.
Eh, lalle ya tabbata ni mahaukaciya ce. Kwarai. Eh, ya tabbata ni ma in wuni ina ma wasa. Kuma alhalin ma masifa nake yi kaga biyat. Hey, la ilaha illallah Muhammad. Aliyu, Aliyu. Zan gamu da kai.
Girki ai sai da nishaɗi na amarya dama ai ni zuwa ne in ci girkin amarya a gaisa a yi zumunci.
Kai.
In ci girki ba.
Kaga zance na fito. Ni dai na sani Aliyu. Ni dai na sani. Aiken da na yi maka nan ka je ka zauna ka daɗe Aliyu zama ka yi wato kana ba abokananka labarin cewa abincin amarya abincin ci ne shi ne ya biyo ka zakaɗai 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 hakan nan dai wannan sandalan ba zai biyo ka ba. Girki ka zo ka ci ko? To ka zo ka ci girki. Ni ka daina kifta min ido. Ka daina kai ka san ni sarai ka daina kifta min ido na me? Na me kai ka fita ne ma bare shi? Sandin sadira. Na me? Ina aiken ma da na maka?
Aike.
Eh, muna bumbum. Bai isa in aike shi ba ne?
Ya isa.
Bai isa ba ne? Oho! Wato abin da zaka min kenan, zaka dinga ɗauko min su suna bin gida-gida ina wannan mazajen da ke bin lungu-lungu sun ɗauki ɗabi'an mata su ne shi ne ka taho min da shi yana ganin me zai wallahi in ji magana na a waje na rantsi da Allah. Ka gaya masa halina, ba ni saƙona.
Matsala ga saƙon ki ai ga aikin ai na riga na karɓo miki.
Allah barka. Munafurcin ku a wurin. Sake ganin ƙafanka a gidan nan.
Bari in jira ka da yanzu sai ka ba da yi magana kawai sai ba damuwa.
To bari zan fito.
Ba matsala sai ka
Zan fito insha Allah sama.
Wannan wani irin zama suke yi? Kai. Matar ƙaddara. Allah kyauta.
Zainab ke ana ta bita.
Wallahi ana ta yi Umma. Sallah fito.
Yawwa, ai kin ga wannan zai rage miki kewa.
Wallahi ni ma sai yanzu da nake yi na fahimci haka ɗin. Na san tun farko da ina yawan yin karatu ba zan damu da tunanin da na yi ta yi a baya ba.
Zainab, kin kwaje gidan yayanki?
Ban je ba.
Ai ina ce kina fitowa daga makaranta kin ɗan biya.
A'a, ai da zan biya Umma da zan gaya muku. Ban je ba har yanzu.
Saboda me?
Umma kawai ina ga ɗan jinkiri na rashin zuwan zai haka ɗin zai fi, shi yasa ban je ba.
Amma kuma ya kamata ki je ku gaisa.
Umma amma ai gani ne yana yawan zuwa gida mu gaisa sai na wanke ƙafa na je har gidansa.
Ko yana zuwa gidan ba za ki je gidansa ba? Waye zai hana ki? Ya kamata ki je ki ga inda suke.
Ku gaisa. Kin ji?
To shi kenan, zan je insha Allah.
To ki yi ƙoƙari gaskiya ki je.
In Allah ya yarda zan.
Kenan.
Raliya. Raliya. Raliya, ki amsa, in kin amsa zan gane cewa za ki fahimci abin da nake so in gaya miki.
Ni kuma ba zan ba.
A'a, to ai in biki amsa ba na san ba ki shirya fahimtar komai ba.
Na'am Aliyu.
Na masha Allah. To Raliya, magana ta gaskiya, kin dai san waye ni aurenki. Ni dai mijinki ne. To ya
To sai ka ce min ba zaman aure muke ba ko?
To ai magana da nake so, to ai abin da muke yi ne ya saba zaman aure Raliya. Duk abin da kike min a baya ina ta jujjurewa, ina daddaurewa. Amma wannan fi sabilillah ya daga min hankali. Abin nan ya tsaya iya ni da ke. Duk abin da kike min ni da ke wannan bai cika damuna ba. Ina kallon sa a ƙuruciya da ɗan wasu abubuwa. Amma tsakani da Allah Usama in zo da abokina ki haɗa mu gaba ɗaya ki ci mutuncin mu, na yi iya ƙoƙari in bagarar da ke na nuna miki sa wasa ne, wasa ne, wasa ne, kin ƙara sai ƙara gama kike ba wasa ba ne. Haba Raliya, wannan aikin ga kin wulaƙanta ni. Biki san yadda nake ba a majalisar mu. Kadan ba ni yanzu a majalisa idan rai ya ɓaci ba a san ma ga an takale ni ko musu ba da ni, saboda in na fusata na bige mutum su ma yake yi.
Ha?
Amma ke ina haƙuri kuma ke kina ta abun nan.
Aliyu, ka buge mutum ya faɗi ya suma. Ko za ka gwada ni? A'a, ka san shi mutum baya sanin me yake faruwa sai ya afku a kansa. Ko za ka gwada ni? Shemar da ni.
Raliya, ni duk ba magana nake ba, ya zan da yake mahaukaci ne ni zan da ke kina mace.
A to,
Ina gaya miki ne yanda mugun tsoron da ake ji min.
Allah.
Na yi dambe.
Amma dai duk karsalolin mazaje ne a wajen ko?
Kamar ya kasaloli.
A'a. Idan ba haka ba ta ya za a yi a ce namiji dai dan uwan shi namiji ya daga shi ya buga shi da ƙasa? Ta ina zan bar haka yau? Ni ko namiji baya karo da ni ballantana mace. Jinsi na. Ta ya za a to ka ce min duk ɗan me sunan su mazaunin naku gaba ɗaya duk ba mazaje ba ne duk. To ni zan iya gama da su one time in har za ka sumar da su.
Raliya. Raliya, ba na so maganan nan ta yi tsayi a haka.
Me?
Abin da nake so da ke ki fahimta, ke mace ce, kuma matata ce ke.
Ai.
Ba na son mu dinga tafiya a haka. Su mazajen da nake tare da su sun san waye ni. To ni abin da nake ji, wannan abin da kika yi a gaban Usama, yanzu idan ya je ba da labari yanzu a majalisa, kin ga za ki ja min raini, mutane ga ma su daina jin tsoro na.
Allah.
Kin ga kin bani matsala.
Sai ka daina fita.
Idan me zan ringa zauna, in na zauna me zan zauna ne a gida?
Kai ba ka faɗa. To wai ma ni ina ruwana? Ni babu abin da ya dame ni. Kai ka san a duniya ni fa ban san fa kifta ido ba. A lokacin da kake kifta ido to ni zuga na ma kake yi. Sai wani haka haka.
To amma To amma so nake na an karar da ke, in ma biki gane ba nan, to amma yanzu ya kamata tunda ni da ke muke magana, ba ki kifta miki ido ne ba, magana nake gaya miki ta gaskiya, ba na so raina ya ɓaci.
Akan me?
Kada raina ya ɓaci al'amarin nan su canja. Yawwa, ni dai abu abin nan a hankali a natse, kar a ƙare min irin wannan, dan Allah ki daina bani kunya.
Buguna za ka fara yi.
Ni ba zan dake ki ba, amma ba na san raina ne ya ɓaci.
A'a Aliyu.
Yawwa, in raina ya ɓaci ne ba za a ji daɗin al'amarin nan ba. Gaskiya ba za a ji daɗi ba idan raina ya ɓaci.
Yawa Aliyu. Ka san menene ma? Wannan batun da kake baya daga cikin ƙwaƙwalwa ta ko kaɗan. Bai shiga ba, bai fita ba. Ka san me nake so? Wallahi yanzu nan da wannan maganganun da ka faɗa ya sa min sha'awar cin dankalin turawa. Na Allah ka fere mu.
Eh? Ban gane ba.
Aka ce ka fere min dankali, dankalin tura zan ci. Kai a duniya kai baka san lallaba ba? To dankalin tura zan ci. Da ka shiga kicin ka fere mu.
Ki ba ki fere dankalin ba sai zan dan fere.
Ko ba za ka dafa ba ne? A'a, in ba za ka fere ba ka gaya min ba za ka fere ba shikenan. Sai in san cewa lokacin fara duka na yayi. Yawwa.